Mai sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Bayan Wuya. Yanzu Liyana, kina nufin babu abin da zaki bani? Wallahi bro, da ina da shi babu abin da zai hana in baka, ko dan kar ka manta da ni. Ni ma kaina bana so ka manta da ni, ka yi min komai a rayuwa. Na gode sosai, Allah ya sada mu da alkhairi. Liyana ta faɗa muryarta tana rawa. Wannan fa? Okene ya faɗa yana nuna abin hannun da ke ɗaure a hannunta na dama. Wannan? Ta ƙara tambayarsa, ita ma tana kallon abin hannun da ya nuna mata da ke ɗaure a hannun nata. Eh, shi fa, ya faɗa yana ci gaba da kallo da kuma nuna mata abin da yake so a hannun nata. Wannan kake so na baka? Eh, shi nake so, ko ba zan samu ba na haƙura. Da sauri ta cire shi a hannunta, ta ɗaura masa da kanta. Ta ce ko abin da ya fi wannan ka nema in dai a wurina ne za ka samu, ballantana kuma wannan. Godiya ya yi mata sosai, sannan ya yi wasu Uche sallama. Suka raka shi har Ikoko gaba ɗayansu, sannan suka dawo gida Makoko. Bayan sun dawo suka ci gaba da sabgar gabansu, sai dai tunanin Okene ya kasa fita a cikin zuciyarta. Shaƙuwa ce mai ƙarfi ta shiga tsakanin Nene, Liya, Uche da kuma Alina a cikin 'yan kwanaki. Babu abin da za su nema su rasa a gidan, babu wani hantara ko nuna ƙyama, ba kuma wani bambanci da suke nuna musu a ta ɓangaren addininsu, don har Islamiyya suke zuwa a Ife. Kuma suna sallah, har makaranta Uche ya saka su a Makoko. Kuma suna riƙonsa da tarbiyya kamar iyayen da suka haife su. A ɓangaren Liyana kuma tana ƙara ƙwarewa a iya girki kala-kala. Nena na koya mata, gashi tana da saurin riƙe abu, ba ta da mantuwa sosai. Bayan shekaru 2, abubuwa da dama sun faru a cikin rayuwa, ciki kuwa har da rasa wani ɓangare da Liyana ta yi na rayuwarta, wanda shine sila ta biyu da ya jefa ta a wata rayuwar mai tsananin wahala da ƙaƙanikayi, da halin kunci da tsananin wuya da azaba. Wata rana da safe a cikin ranakun da Liyana ba za ta taɓa mantawa da su ba a rayuwarta. Zaune suke a tsakar gida, ita da Nene da kuma budurwa. Ana ta magana yanda za a shirya ɗan ƙaramin shagalin da Uche yake so ya haɗa wa Alina da za ta kammala exam ɗinta na JLCE a nan Makoko, yayin da Liyana take SS2 a wannan lokacin. Nene, kin ga daidai can za mu yi decoration, zai fi haske domin nan rana take facing. Alina ta faɗa tana nuna wani ɓangare a gidan nasu. Nene, ni dai can na ce, kin ga zai fi kyau da ɗaura balloons saboda rana ba ta isowa can ɗin, sannan ba mu san lokacin da za mu ɗauka a nan ɗin ba. Amma can ɗin da take so idan rana za ta faɗi nan take fuskanta. Ɗazuma na ga Uche ya shigo da balloons a hannunsa. Cikin kaguwa da son jin tabbacin abin da Liyana ta faɗa, Alina ta ƙara tambayar ta, "Yaya, da gaske Uche ya siyo min balloons ɗin da za a yi decoration da su?" Eh, da gaske mana, ai ba balloons kaɗai ya siyo ba, har da sababbin kayan da za mu saka gobe ya siyo mana. Liyana ta faɗa tana janyo wata leda da ke ajiye a gabanta. Farin cikin Alina ya kasa ɓoyuwa har sai da ta matso sosai tare da rungume Nene. Ta ce, "Nene, ya kamata mu fara aikin fanken nan kada dare ya yi mana aiki." Eh, yanzu nake shirin yi miki zancen ai. Nene, ni ma da ni za a yi aikin nan yau, tunda domin ni za a yi komai, ni nake da komai, na kuma saka ku ne kawai saboda muna gida ɗaya da ku, kar a ce na yi rashin kirki. Cewar Alina tana miƙewa daga jikin Nene. Murmushi Nene ta yi ba tare ta ce wa Alina komai ba. Liyana, ki ɗauko abin zubawa ki zube fulawar nan, sannan ki shiga ɗaki ki ɗauko min sauran kayan haɗawa, sai na nuna miki yadda za ki yi wannan. Idan kin gani sai ki ci gaba, ni kuma sai na fara aikin miyan kuɓewan da na baki labari jiya. Oh, na tuna fa, ita ce kika ce an fi amfani da ita a wajen biki ko fati ko? Kwarai kuwa, ashe ma baki manta ba. To ki je ki ɗauko abin da na ce miki, idan kin ɗauko sai in nuna miki yadda za ki yi. Idan kin gama sai ki zo ki taya ni mu yi ta ko? Ke kuma budurwa ki zo in baki aikin da za ki yi tunda kin ce ke ma sai kin yi. Miƙewa Liyana ta yi tare nufar tilan ɗakin gidan nasu domin ta ɗauko abin da aka aike ta ta ɗauko. Bayan ta ɗauko ne ta dawo ta zauna suka fara aikin nasu. Sun ɗan ɗauki lokaci kafin su kammala haɗawa. Daga nan ne ta bar mata aikin ta ƙarasa, ita kuma ta fara aikin miyar kuɓewa. Haka kawai Liyana take jin jikinta a sanyaye yau, kuma komai take yi a kasalance take yin sa. Ji take gabanta yana duka kamar wacce wani babban abu ya faru da ita. Haka kawai take jin faɗuwar gaba. Tunawa ta yi da addu'ar da ake koya musu a Islamiyya, idan kana jin wani abu makamancin wannan ka dinga karantawa. Addu'ar ta fara jawowa a hankali tana bin ta dalla-dalla har dai ta samu hankalinta ya ɗan dawo jikinta. Hatta ita kanta Nene ta fahimci akwai damuwa a tattare da Liyana domin ba haka suka saba aikinsu da ita ba. Liya, me ke damunki? Babu komai Nene, ba wata matsala bace ba fa. Haka kawai nake jin gabana yana faɗuwa, ina ji kamar wani abu zai faru. Guntun murmushi Nene ta yi sannan ta ce, kwantar da hankalinki Liyana, babu abin da zai faru da mu.
Kin ga yanayi ne kawai kuma da gajiya. Ki tashi ki je ki kwanta ki huta, kafin an jima idan kin huta sai mu ci gaba da aikin, kin ji? Yanzu ki je, za mu ƙarasa wannan ni da budurwa. A'a ne zan iya, mu ci gaba da aikin kawai. Kin ga har yanzu akwai waɗansu ayyukan daban. A'a fa Liyana, je ki kwanta kawai, kin ji? Kar ki damu, yanzun nan za mu kammala komai. Kama hannunta ne ta yi ta kai ta har cikin ɗaki, sannan ta dawo ta ci gaba da aikinta. Inda suke kwanciya Liyana ta kwanta tare da limshe idanu, abubuwa da dama suna faɗo mata a rai. Kwanciyarta a wurin ke da wuya bacci yayi awon gaba da ita, ba ita ce ta farka ba sai da yammaci sosai. Cikin mamakin kanta da baccin da ta sha ta fito waje tare da kiran sunan Nene. Ta ce, "Nene, haka na sha bacci amma baki tashe ni ba, yanzu ma na san kun ƙare aikin gaba ɗaya ko? Gaskiya ni dai ba haka na so ba." Liyana ta ƙare maganar tana buɗe wani babban faranti da aka zuba fanken da aka yi. Kai, amma gaskiya fanken nan yayi kyau sosai. Ai kuwa duk ranar da Okena zai zo, a cikin kaloluwan abincin da zan yi masa har da wannan fanken sai na yi masa. Murmushi Nene ta yi kafin ta ce, "Aiko da kin yi masa ƙoƙari, saboda ba wanda za a yi wa irin wannan sai wanda ake ji da shi sosai. Ko budurwa da kika ga na yi wa, ina ji da ita ne shi yasa." Murmushi ita ma Liyana ta yi. "Ina Alina take? Na ji gidan nan shiru." Ta faɗa tana ƙara wulla idanuwanta inda take tunanin za ta ganta. Ba ta nan, ta fita ita da Ucenta sun tafi ƙaro yin siyayya, za su siyo abin da ba a siya ba. Idanun Liyana ne suka ciko da ƙwalla, bata san sanda ta rungume Nena ba, saboda ta tabbatar ko da su Abbi ne da Ammi, abin da za su yi wa Alina bai wuce wannan ɗin ba. "Nene, mun gode, mun gode ƙwarai, kun yi mana gata a lokacin da ba mu da wanda zai dube mu balle ya yi mana. Kun suturta mu a lokacin da muke neman wanda zai yi mana sutura. Kun mutunta mu a lokacin da wasu mutanen suke nufin wulaƙanta mu. Hakika ba mu da kamar ku. Ina roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, ya rabauta ku da shiga rahamarsa da shiryarsa. Mun gode ƙwarai, Allah ya biya ku." Ta ƙarasa maganar tana sakin kuka mai ƙarfi. Rarrashi sosai Nene take mata tare da gaya mata wannan ba komai ba ne. Kawai dai su zama ‘'ya'ya na gari masu tarbiyya kuma su dage da karatu ko don su zama wani abu nan gaba. Bayan haka hira sosai suka yi, amma duk a sanyaye Liyana take amsa hirar domin jikinta duk ya mutu. Ita kanta Nene sai da ta fahimci sauyin Liyana ɗan ƙanƙanin lokaci. Sosai Nene ta yi ta tambayar ta domin ta gaya mata abin da ke damunta. Faɗi take, "Wai ke kam Liyana, me yake damun ki ne? Ko kuma dai kin tuna da Ammi da Abbi ne shi yasa na ga kin shiga damuwa? Ni ma kaina wallahi ban san abin da yasa ni cikin damuwar nan ba, ko da tambaya ta za a yi. Ni ma ina so na ga na dawo kamar yadda nake amma na kasa. Kawai dai na san yanayi ne kuma zan fita cikin shi insha Allah." Daga haka Liyana bata ƙara cewa komai ba, ita ma Nenan haka. Shiru suka yi baki ɗaya, babu wacce ta ƙara cewa komai a cikinsu. Sun ɗauki lokaci mai tsawo a haka. Shigowar Uche da budurwa ne suka katse musu shirin da suka yi. "Nene, lafiya na ganku haka kowa shiru?" Alina ta faɗa tana ajiye ledojin da ke hannunta. "Lafiya ƙalau budurwa. An dawo, ina Uchen yake?" "Yana shigowa, tare muke da shi. Yaya, ko dai baki da lafiya ne na ga kin yi shiru sosai?" Cewar Alina tana zama kusa da Nene. Murmushi mai ma'anoni da dama Liyana ta yi sannan ta ce, "Lafiya ƙalau fa, kawai kasala nake ji a yau. Wai me aka siyo mana ne?" Ledar da kayan yake ciki Alina ta janyo tana kawowa gaban Liyana. "Duba ki gani yaya, Uche ya yi mana siyayyar kayayyaki, har da kayan kwalliya aka siya miki. Gaskiya yaya, Uche da Nene suna ƙaunar mu sosai, ba mu da abin da za mu saka musu da shi. Wallahi na san ko Ammi da Abbi ne ba za su wuce mana hakan ba." Alina ta faɗa tana fitowa da kayayyakin da Uche ya siya musu, kuma duk wannan abin da ake yi tuni Nena ta bar wajen. Shigowar Uche ne ya sa ta tashi daga wajensu ta je gare shi domin ta bashi abincinsa. Kaya ne na sakawa masu dama Uche ya siya musu, kuma kayan masu kyau ne daidai su, har da kayayyakin kwalliya da sauran abin da za su buƙata. Hakika sun ji daɗi sosai kuma sun yi farin ciki da ganin kayan. Duk da ba wannan ne karo na farko ba da ya taɓa yi musu siyayya, amma sun fi jin daɗin wannan, musamman ma mai gayya mai aiki Alina, domin ta dalilinta ne ake wannan hada-hada da girke-girke da komai da komai. "Yaya, ni dai kin ga kayan da zan saka gobe," Alina ta faɗa tana ɗaga wata riga golden da ke hannunta. "To, Allah ya kai mu goben, ni ma sai na saka irin ta ko?" "A'a wallahi, idan kika saka irin tawan, ai ba za a gane ni nake da bikin ba. Za a iya cewa mu biyu ne, ke dai ki zaɓi wata kawai ki saka. Kin gama ga wasu riga da skirt ko za su yi miki kyau sosai. Tun muna can dama ke na zaɓar wasu," cewar Alina tana ɗago da wasu kaya da suke ninke a cikin wata leda. "Na ji to mai biki, sai ki saka dukkan wanda kike so, ni kuma sai wanda kika zaɓar min zan saka, tunda kin san ke ce antin dama." Liyana ta faɗa tana ƙara kallon Alina domin ganin yadda fuskar ta za ta yi idan ta kira ta da suna anti. Dan Farida idanu ta yi sannan ta ce, "Yauwa yaya Liyana, haka ake yi ai."
A dinga bawa babba girmansa, ba wai yanda kike yi a can baya ba, kamar dai ba ni ce budurwa ba. Ta ƙarashe maganar tana ɗan jujjuya bakinta. Murmushi Liyana ta yi saboda tana jin daɗin ganinta tare da ƙanwarta ta kuma ‘'yar uwarta rabin jikinta, sannan kuma cikon farin cikinta. Labari ne kala-kala ya shiga tsakani, har da labarin Okene aka ɗauko. Sai da rana ta take kafin suka bar wajen, Liyana ta tashi da nufin taya Nena aikin da suke yi na abincin dare. Alina kuma ta fita zuwa wajen Uche domin a can suke wuni tare da shi. Sai da yamma liƙis kafin suka kammala aikin abincin, Liyana ta ɗauko kwanukan da ake zubawa ta zuba wa kowa nasa. Nena kuma ta tafi domin ta yi wanka, don haka suke yi a duk lokacin da suka ƙare aikin abinci. Sun gama komai tsaf, daga bisani Liyana ta fara share tsakar gidan da take yi ko da yaushe idan yamma ta yi. Sai ta share ko ina na gidan nan fes kafin ta je ta yi wanka. Tana cikin sharar ne su Uche da budurwa suka shigo gidan. Sanda zuwa Uche, ya kasuwa? Lafiya ƙalau Liyana. Ana nan ana ta aiki ko? Eh Uche, ai na ƙare sharar ma, wanka kawai ya rage min. Za ku yi mamaki sosai idan na ce muku ba da Hausa Liyana ta yi wannan maganar da Uche ba. Ita kanta mamaki take yi yadda ta iya yaren Ibo a shekaru 2 kacal. Hatta tsakaninta da Alina ba ta yin Hausa a wani lokacin. Hakan kuma ya samo asali ne daga Uche da Nene, domin sautari idan za su yi wa ɗayansu magana to ba sa yi masa da Hausa. Tun suna ɗaukar abin dariya har dai suka mai da hankali sosai. Yanzu sai lokacin da ba a rasa ba suke magana da Hausa kaf gidan nasu. Bayan ta ƙare sharar ne ta ɗibi ruwa, sannan ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta shirya ta fito ta yi musu shimfiɗa. Lokacin har an yi sallar magariba. Tana gama yi musu shimfiɗa ne ta je ta yi sallah, sannan ta fito. Ta dawo ta gaida su da wuni, aka ci gaba da yanda aka saba, wato hira, kafin lokacin cin abinci ya yi. Idan kuma kana buƙata ka ci abinci, za ka iya ci, ba sai ka jira sai wani ya tashi cin nasa ba. Nene, gobe tun da safe ki tada ni, kin san sai mun je makaranta mun dawo sannan za mu fara celebrating ɗin namu a gida ko? Eh budurwa, ina sane, ban manta ba, zan tada ki tun da sassafe. Kuma ai kin san a nan gida ba mu da wata matsala tunda mun gama shirya komai, decoration kawai ya rage mana a yi. Kuma ko decorations ɗin na san da Liyana ba ta jin kasala da an gama shi, tunda balloons kawai za a ɗaura. Nene, ni fa zan iya yin komai, da kin gaya min decoration za a yi tun ɗazu ai da na gama yi, amma ko hakan ma babu komai, Allah ya kai mu goben. Sai da lokacin da suke cin abinci ya yi sannan kowa ya ci abincin nasa, daga nan ba su tsaya wata hira ba, duk suka shige tilan ɗakin nasa suka kwanta. Kowa ya yi bacci sai Liyana ce kaɗai bata yi bacci ba. Sau biyu Uche yana tashi yana tambayar ta abin da ya hana ta bacci, amma ta rasa dalili, sai ba komai kawai take ce masa, har dai shi ma nan nauyin bacci ya awon gaba da shi. Ita kaɗai zaune ba baccin take yi ba, kuma ta rasa dalili saboda ko kwanciya ta kasa yi. Tashi ta yi daga inda take zaune da nufin ta fita waje ta yi fitsari, amma ta yi ta lalubar inda torchlight ɗin take bata ganta ba. Haka ta tashi ita kaɗai ta buɗe ɗakin ta fita, amma babu wanda ya ji fitarta da buɗe ɗakin da ta yi duk a cikinsu, hatta Alina kuwa da suke gado ɗaya da ita bata ji fitarta ba, domin kuwa baccinsu suke yi hankali kwance. Bayan fitar ta ɗakin sai ta ɗauki buta da nufin ta shiga ban ɗaki da yake cikin ɗakin ne kawai da duhu, domin kuwa waje akwai hasken farin wata tar. Bata wani sha wahalar neman buta ba, sai dai bata samu ruwa a cikin butar ba. Shiga ta yi ban ɗakin domin akwai duro da suke saka ruwa a ciki. Sai da ta yi addu'a sannan ta shiga ban ɗakin. Shigar ta ban ɗakin ke da wuya ta ji wani irin sauti da ya girgiza ta matuƙa, domin a shekarunta ta isa ta gane sautin ko na menene. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta a fili yayin da ta tuna da labarin da Uche ya kawo musu a daren jiya. Jiya da daddare zaune muke a tsakar gidanmu kamar yadda muka saba da yi duk daren Allah. Ni, Alina da kuma Nene, sai ga Uche ya shigo kamar wanda aka harbo daga cikin baka. Zama yayi dirshan a gabanmu. Bai ce wa kowa komai ba, kuma babu wanda ya ce masa komai. Nena ce daga baya ta katse shirin ta hanyar faɗin, "Uche, lafiya ka shigo gida a rikice haka?" "Ina fa lafiya, babu lafiya Nene. Kin san labarin da muke ji na 'yan bindiga a rediyo?" "Eh," Nena ta amsa masa da zaƙuwa. "To su ne suka je Alaro area jiya, sun yi barna sosai, kuma babban abin bakin cikin shine su waɗannan 'yan bindigan ba sa kashe mata, iya maza suke harbewa sannan su kwashe matan su tafi da su, babu wanda ya san inda suke zuwa da su." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na furta a fili domin labarin ya girgiza na matuƙa, kuma na tsorata da jin labarin domin ina tsoron harbi da bindiga ko yaya yake, ko sautin bindigar bana so. Na fi tsoron sautin bindiga bisa ga kowane sauti da na sani. Cikin matuƙar tsoro na tambayi Uche, "Uche, A Alaro area suka zo? Eh, Alaro area dai da kika sani nan suka zo, kuma sun yi barna da yawa. To yanzu mai jami'an tsaro suka yi? Nena ke tambayar Uche. Babu abin da suka yi domin sun riga da sun shirya dukkan yanda za su yi, kuma tsakar dare sosai ne suka yi aika-aikar. Mun tsorata sosai da jin wannan labarin domin har Alina idan aka ganta za a gane a tsorace take. Ba wani abu ne ya tsorata mu ba kuwa, sai dan sanin dukkan abin da ya sami Alaro area kamar ya samu Makoko area ne. Domin kuwa su ne makwabtanmu, teku ne kawai tsakaninmu da su, domin idan aka haura za a iya hango mutanen Alaro area ɗin. Wannan shine babban dalilin da ya sa muka tsorata baki ɗayanmu. Amma Uche ya yi ƙoƙarin kwantar mana da hankali sosai har dai muka sake gaba ɗaya. Shi ya sa yau da na shiga damuwa, Uche ya yi tunanin kamar labarin da ya kawo mana jiya ne. Tunanin Liyana ne ya katse jin ƙarar bindigan da ta cika Makoko, kuma gashi sautin na ƙarasowa kusa sosai, sai ihun mutane kake ji da ƙarar bindiga ta ko'ina. A kiɗime Liyana ta zunduma cikin duro ɗin da ke gabanta, ta janyo murfinsa sama ta kulle shi gamgam sakamakon jin takun mutanen da ke doso ban ɗakin. Da sauri mutanen suka shigo ban ɗakin tare da dallara torchlight mai rikitaccen haske. Sosai suka yi binciken da za su yi amma ba su ga komai ba. Sai ɗaya mutumin da ke tsaye kusa da duro ɗin ya ce, "Kai, ni fa ban yarda da wannan mazubin ruwan ba. Zo ba ni torchlight ɗin nan na ga menene a ciki." Ɗayan na shirin bashi fitilar ne sai babban cikin su ya shigo a zafafe ya raka musu tsawa. "Me kuke yi a cikin ban ɗaki kuma? Kar fa ku lalata mana shiri. Wallahi ku yi maza ku fito mu yi abin da ke gaban mu. Kar yanzun nan na kaddamar wa mutum." Babban ya faɗi maganar cike da dabanci. Ita kuwa Liyana a can cikin duro ɗin da take makale waje ɗaya, sanyi ne ya kai mata ko ina sakamakon ruwan da ke tab da duro ɗin. Tunaninta a yanzu kawai wani hali Alina, Uche da kuma Nena suke ciki. Wata zuciyar na bata ta fita ta je ta dubo su, yayin da wani ɓangare na zuciyarta ke gargaɗinta akan kar ta fita, ta zauna a ciki kafin komai ya lafa. Zuciyarta kuma ta fi karkata da wannan shawarar da wani ɓangare na zuciyarta ke bata, domin tana ganin idan har ita ta samu waje ta ɓuya, to tana da yaƙinin cewa su ma za su samu waje su laɓe su ɓuya. Da wannan zuciyarta ta yarda, yayin da ta ci gaba da ziraro hawaye a hankali domin ita kaɗai ta san abin da take ji. Ta ɗauki lokaci mai tsawo sosai a cikin duro ɗin saboda har ta jigata kafin ta ji komai ya ɗauke ɗif. Sai 'yan guntayen koke-koken da take ji. Yanke shawarar jira ta yi domin ta san idan har su ne ba su ganta ba, babu abin da zai hana su zo su neme ta. Idan ta ji shigowarsu kuma sai ta yi musu alamar da za su ji tana cikin duro ɗin. Tana nan zaune tana jiran su domin ta galabaita sosai. Nan take wani tunani ya faɗo mata a rai. Ban ji ko motsin su Alina ba, idan sun ɓoye ne ai ya kamata su fito su neme ni, tunda dai ba su ganni ba. Nan wata zuciyar ta ce da ita, ta yaya zaki ce sun ɓuya, waɗanda kika bari suna bacci mai nauyi kuma shigarkin nan babu jimawa wannan abin ya faru? Tana kawowa daidai nan a tunaninta ta zabura da ƙarfi tare da turo duro ɗin iya ƙarfinta. Bayan ya faɗi ne ta samu ta fita daga cikinsa, sannan ta fita wajen banɗakin a guje. Turus ta yi ta ja ta tsaya sakamakon arba da ta yi da gawar Uche a bakin ƙofar ɗakin nasu. Komai ne ya tsaya mata a lokacin. Can nesa da ita take jin maganganun mutane na tashi tamkar bata cikin duniyar ɗan adam. Zaman 'yan bori ta yi gaban gawar ta Uche yayin da ta rasa me za ta yi. Wani irin sakaran ihu ta kurma daga can sai kuma ta yi shiru kaɗan domin bata ma san abin da ya dace da ita ba. Dafa gawarsa ta yi, muryar ta na rawa ta ce, "Uche, dan Allah kar ka mutu. Ya kake so mu yi da rayuwarmu idan ka tafi ka bar mu? Uche, ka tashi, dan Allah ka tashi. Idan har da gaske ne kake cewa ba za ka taɓa bari a ga kukan Alina ba." Maganar ta ce ta makale sakamakon tunawa da ta yi da Nene da kuma Alina. Wani irin wawan zabura ta yi daga gaban gawar Uche, ta nufi cikin ɗakin da suke kwana, amma wayan babu Nene babu Alina. Da sauri ta fito daga ɗakin ta fara dube-dube kamar wacce ta samu taɓin hankali. Haka take bin lungu da saƙo na gidan tana neman su kamar mai neman allura ko wani ƙaramin abu da ya ɓata. Domin kuwa komai ƙanƙantar abu sai ta ɗaga shi ta leƙa ƙarƙashinsa tare da kiran sunan Nena da Alina. Haka Liyana ta ci gaba da kai komo tsakanin gawar Uche da kuma lungu da saƙon gidan har sanyin asuba ya sauko bata daina wannan gararan barba. Haka dai ta ci gaba da yi har rana ta huɗu, mutane suka fara taruwa a gidan tare da jami'an tsaro na Makoko area waɗanda a wannan lokacin suke da alhakin ɗaukar dukkan wata gawa da aka kashe a kai wa 'yan uwanta. Bayan sun zo kan gawar Uche ne za su ɗauka, Liyana ta yi kukan kura ta nufe su a guje. Da yake sun saba da samun irin haka, hakan ya sa ba su ɗauke shi komai ba, sun san duk zafin mutuwar ne ya sanya ta haka. Mutum biyu daga cikin mutanen ne aka samu suka riƙe ta har aka fitar da gawar Uche daga gidan, sannan suka sake ta suka yi tafiyarsu. Hakika gaskiyar mutane da suke cewa idan tashin hankali ya yi maka yawa Kuka ma neman sa kake yi ka rasa, saboda yanda nake ji a yanzu da ma zan samu kukan ya zo da zai fi min sauƙi. Yau ba Abbi ba Ammi, gashi kuma babu Uche, sannan 'yan bindigan nan sun tafi da Alina da Nene, gashi babu Okene yayi tafiyarsa. Ritsa idanuwanta ta yi da ƙarfi domin ji take yi wani abu yana taso mata tun daga ƙasan zuciyarta, tamkar zai fito ta bakinta ne. Da jan ciki ta iso bakin ƙofar ɗakin gidan nasu tare da jingina akan bangon ginin. Wasu hawaye masu zafi suka fara tartsuwa a fuskarta yayin da komai ya shiga dawo mata kamar yanzu aka yi. Gaba ɗaya Liyana ta kasa sanin abin da za ta yi ta ji daɗi ko ta samu nutsuwar zuciya, domin kuwa ko rufe idanuwanta ta yi sai ta ga kamar ana haska mata hoton fuskokin su Uche da Nene. Ta ɗauki tsawon kwanaki cikin matsananciyar damuwa, domin kuwa ba ta ci ba ta sha, ballantana kuma wanka. Sallah ce kawai ke iya tada ita inda take zaune a gidan nasu. Komai ruwa da iskar da za a yi tana nan wurin, ba za ta ɗaga ba. Duk ta rame ta fita hayyacinta. Idan har baka yi wa Liyana farin sani ba, za ka iya rantsuwar cewa ba ita ce wannan Liyanar da ka sani ba. A kwana na 9 ne da rashin su Uche aka yi wa Liyana saƙon mai gidan yana buƙatar gidansa domin saka wasu masu gidan hayan, tunda ba za a bar gidan babu kowa ba. Lokacin da saƙon ya iso, Liyana ta yi kuka sosai da baƙin cikin barin gidan. Ba wai barin gidan ke yi mata baƙin ciki ba, akwai abubuwa da dama a cikin gidan da take gani ta dinga tunawa da su Uche da Ninne da kuma ƙanwarta a bar begenta dare da rana. Bata kwashi wasu kayayyaki ba, domin kuwa bata san inda za ta je ba daga nan, shi yasa bata ɗebi kayan komai ba. Wasu abubuwan da take matuƙar ƙauna a rayuwarta ne kawai ta ɗauke su, waɗanda suka zama mata abokan tafiya. 'Yan kuɗaɗen da ta gani ne a wajen binciken nata ta ɗauka tare da barin gidan. Tana fita kuwa ta kira mai jirgin ruwan da zai fitar da ita teku. Daga fitarta a cikin tekun ta rasa inda za ta je. Kawai sai ta yanke shawarar zuwa Ajaru tashar motoci. Ba kuma don ta yi tafiya zuwa ko ina ba, saboda ko tafiyar za ta yi babu inda ta sani ko a cikin Lagos ɗin, ballantana wajen Lagos ɗin. Ko Ajaru ɗin da ta je ta santa ne a hanyar Islamiyyar su idan za su je Ife. Duk nisa da tazarar da ke tsakanin Makoko da Ajaru, haka ta yi ta tafiya a ƙafa, ko nisan ta ma ba ta gani har sai ta ƙaraso a haka. Wuri ta samu a inda ba mutane sosai ta zauna tare da kifa kanta tsakanin cinyoyinta. Ta fara tunano komai da ya faru a rayuwarta tun daga farko har zuwa yanzu da ta baro Makoko. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.